Tambayar mu ta farko a yau ta zo daga wanda yake cewa, malam, shin wadda mijinta ya sake ta za ta iya zuwa aikin hajji ko da bata gama idda ba?
Wadda mijinta ya sake ta saki na ɗaya da saki na biyu, saki na raji, saki ne na kome, har yanzu tana ƙarƙashin mijinta, ba ta fita daga idda ba, don haka ba ta fita daga igiyar aurenta ba. Don haka hukuncin ta hukuncin matar aure da take da miji, shi yasa ba a yadda a je a neme ta da aure ba. Kuma aka ba wa mazan su dama su dawo da su duk sanda suke so. Bu'ulatuhunna, Allah ya kirawo mazajen da bu'ula, wato mazajen su na aure. Kaga kenan har wannan lokaci mazajen su ne. Saboda haka ba za ta ce za ta fi hajji ba sai da izinin mijinta, ba za ta tashi ta fita ba sai da izinin mijinta, saboda har yanzu ita mai miji ce. Wacce aka yi mata saki wadda saki ba'ini, wadda mijinta ya yi mata saki na uku, don haka yanzu ba ya da iko akan, ba ya da iko ya dawo da ita. To ita wannan tana cikin idda. Wasu malaman suna ganin cewa yanzu tana da yancin da idan ta samu wanda za su tafi hajji tare tana iya tafiya. Wasu kuma suna ganin ita wannan iddar da za ta yi ta gama, duk da cewa ya mata saki uku, haƙƙinsa ne shi karan kansa, duk da cewa ba ya da damar ya dawo da ita, amma iddar haƙƙinsa ne. Don haka ba za ta tafi ba sai ta nemi izininsa, in ya mata izini sai ta tafi.
To sai ɓangaren ita kuma wacce mijinta ya rasu tana cikin takaba, shi ita za ta iya zuwa aikin hajji?
Ita ma ba ta bi bil ijma, wadda take cikin takaba ba ta fita ba. Waccan Allah ne ya ce la tukhrijuhunna min buyutihinna wala yakhrujna. Saboda matar da take idda a sakin da aka yi na kome, Allah ya ce kar ta fita, kada a fita ita. An ce su zauna su yi idda a gidaddajinsu. Saboda haka in ya zanto a cikin wannan yanayi take ba ta da istita'a. Haka nan wacce take mijinta ya rasu ta fita daga cikin waɗanda suke da ikon zuwa hakin hajji. A nan tana da wani abu da zai hana ta a shari'ance, shine almani'u shari'i. Abinda zai hana ta a shari'ance shine wannan takaba da take yi. Za ta zauna har sai ta gaba, saboda Ubangiji ya umarci masu takaba da su zauna su yi tarabbusi, su yi dako har waɗannan kwanaki su wuce. Wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara. Allah ce waɗanda suke rasuwa daga cikin ku su bar mata, matan nan za su dakatar da kansu, ma'ana za su zauna a gidaddajinsu arba'ata ashhurin, watanni 4, wa ashirin da kwana 10. Kaga wacce za ta ke cikin takaba, Allah ya umarce ta ta dakata a inda take, kada ta fita ta je wani guri har sai ta yi waɗannan kwanaki.
To sai wannan shi kuma yake cewa, malam, mutum ne yake da mata huɗu sai ya saki ɗaya daga cikinsu, shin zai iya ƙara aure a wannan lokacin ko kuwa dole sai wacce ya saka ɗin ta kammala idda?
Idan saki ne wanda yake raji'i, kamar yadda muka gama bayani yanzu, tana na a matarsa. Ya sake ta saki ɗaya ko saki biyu, kaga har yanzu akwai igiyar aure. To matuƙar tana idda tana na a matarsa. Haka kaga ba zai je auro wata ba a daidai lokacin, kamar ya ƙara ta biyar ne. Sai idan ta gama idda, in ta gama idda to yanzu ta zama ba matarsa ba. Sai dai in saki ne ba'i ne, sakin da babu kome, to kaga wannan daman ba matarsa ba ce, ta riga ta fita daga ƙarƙashin ismarsa.